Tsohon ɗan takarar shugaban Najeriya na jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2023, Peter Obi, ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar ADC, inda ya bayyana cewa rikice-rikicen cikin gida da kuma shari'o'i sun taka muhimmiyar rawa wajen yanke wannan shawara da ya yi. A cikin wata sanarwa da ya fitar, Obi ya ce matsalolin da suka hada da rashin jituwa tsakanin manyan jigajigan jam'iyyar ADC da kuma zargin rabuwar kawuna sun hana jam'iyyar mayar da hankali kan muhimman batutuwan ci gaban ƙasa. Ya jaddada cewa ficewarsa ba ta da alaƙa da rashin mutunta shugabanni irin su shugaban jam'iyyar Sanata David Mark ko tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, yana mai cewa har yanzu yana girmama su duk da bambancin siyasa. Rahotanni sun kuma nuna cewa akwai yiwuwar rikice-rikice na cikin gida tsakanin Obi, Atiku Abubakar da wasu manyan jigajigan ADC da suka haifar da ƙarin rashin jituwa, abinda ake ganin ya ƙara rura wutar gaggauta ficewar Obi daga jam'iyyar. Duk da haka, babu wani tabbaci kai tsaye daga ɓangarorin da abin ya shafa. Sai dai bayan wannan mataki, rahotanni da jita-jita a fagen siyasa sun fara yawo cewa akwai yiwuwar Obi na nazarin komawa jam'iyyar NDC, wacce ake ganin tana ƙoƙarin tattara manyan 'yan siyasa masu tasiri domin tunkarar babban zaɓen 2027. Wasu majiyoyi kuma sun alakanta wannan sabon motsi da yiwuwar shigowar tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso cikin wannan jam'iyya ta NDC, inda ake hasashen cewa zai iya haɗa ƙarfi da Obi domin yin takarar shugaban ƙasa ko kuma gina ƙawancen siyasa mai ƙarfi. Ana hasashen cewa in suka haɗe a jam'iyyar NDC, Obi zai takarar shugaban ƙasa, sannan Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya yi masa mataimaki. Masu sharhi kan siyasa na ganin cewa idan har Obi da Kwankwaso suka haɗa kai a ƙarƙashin NDC, hakan na iya sauya akalar siyasar Najeriya sosai, musamman idan aka yi la'akari da yawan magoya bayan su. Sai dai har yanzu dukkanin waɗannan abubuwa suna cikin matakin hasashe, yayin da ake jiran matakin da sauran manyan 'yan siyasar za su ɗauka nan gaba kaɗan kan makomarsu a siyasar 2027 da ke ƙara gabatowa.